إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da saduwa a yau 7 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi kuma daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abin da muke karantawa ya kuma ba mu alkhairin da ke cikin wannan karatu. Muna cikin tafsirin sura Ali Imran. Mun tsaya kan aya ta 118 a jiya, wanda mun fara fasara ta, amma kuma lokaci muna halinsa, za mu sake dawowa kanta don mu sake fasara ta gaba da insha Allah ta'ala. Kafin wannan muna jajantawa ga 'yan uwa da suke cikin haɗari. Akwai ɗan uwa Malam Munir, da malami ne sananne a garin nan na Alƙur'ani, wanda jiya 'yan ta'adda suka shiga gidansa suka harbe shi kuma suka tafi da iyalinsa. Muna fata Allah subhanahu wataala shi ya ba shi lafiya, sannan kuma iyalin nasu Allah ta'ala ba su mafita, Allah kuɓutar da su.
Amin.
Haka ɗan uwa da aka yi kidnapping ne, ɗan uwansa shi ma da yake tare da mu a wannan karatu kullum, ana dai ta tattaunawar cewa an kusan kaiwa ƙarshe. Allah ta'ala muna roƙonka da iyawarka da mulkinka, muna tawassuli da wani ibada da muke, ya Ubangiji Allah ka ba musulmi mafita akan wannan hali da suke ciki.
Amin.
Allah kuma yayi mana dukkanin damuwa da muke ciki. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم.
Da ka dawo dai ko zai fi sauƙi ko gwara ka dawo ba sai ka haɗe su gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma 'anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qiluna. Allah ta'ala ya ce ya ku wanda suka ba da imani da gaskiya, ma'ana ya ku mu'minai, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku riki maƙiyanku a matsayin shugabanninku, kar ku riki maƙiyanku a matsayin masoyanku, kar ku riki maƙiyanku a matsayin abokan shawararku, kar ku riki maƙiyanku a matsayin abokan sirrinku. Dukkan wannan ayar tana magana a kansu. La ya'lunakum khabalan min dunikum, kar ku riki waɗannan abubuwa da muka faɗa ba a cikin ku ba. Kar ku samu shugabanni waɗanda ba musulmai ba, kar ku nemi shawarar wanda ba musulmi ba, kar ku nemi bayanin sirrinku ga wanda ba musulmi ba. Duk abin da yake na amana ne kar ku yi shi da wanda ba musulmi ba. Min dunikum, in ba cikin ku yake ba. La ya'lunakum khabalan, ba sa son ƙaunar ci gaba tare da ku. Kafiri duk sadda ya zo maka da munafiki bayan ka yake so ya gani, ba wai ci gaban ka yake so ya gani ba. Waddu ma anitum, kai abin ma ya kai matsayin da suna burin ma a ce kun sha wahala, suna burin su ganku cikin wahala, cikin bala'i. Wannan shine burinsu. Qad baratil baghdha'u min afwahihim, qiyayya da gaba ta bayyana cikin bakunansu. Wama tukhfi suduruhum akbar, abin da kuma kirazansu suke boyewa a cikin zukatansu yafi bala'in girma sama da ma abin da ku ji ya fito a bakinsu na adawa da kiyayya. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ta'ala ce ayat, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi dan ku gane kafirai maƙiyanku ne, ku gane cewa munafikai maƙiyanku ne. In kuntum taqiluna, in dai kuna da hankalin da za ku gane wannan, to ku fuskanci cewa da kafirai da munafikai ba masoyanku ba ne. Kun fahimta? Abin nufi dai a nan shine Allah subhanahu wataala ya kira masu imani saboda kana da haƙƙin Allah ta'ala yayi tawallin abin da kai baka sani ba. Abin da ke cikin zuciya ba wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. To kai matsayinka na mai imani ka da haƙƙin Allah subhanahu wataala ya bayyana maka abin da wani ɓoye a cikin zuciya tunda baka sani ba. Qul la ya'lamu man fis samawati menene wal ardi al ghaiba illa Allah.
والأرض الغيبة والأرض الغيبة
Kaga abin da ke cikin samai da ƙasai ba wanda ya sani sai Allah. Sannan kuma abin da ke cikin kirazan mutane ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur.
وما تخفي الصدور.
Allah shi yake sanin abin da ke cikin kirazansu. To da haka sai Allah subhanahu wataala ya gaya maka formula ta zama da wanda ba musulmi ba, formula ta zama da munafiki. Saboda gane mutum sai Allah. Gane mutum wallahi sai wanda ya halice shi. Duk yanda kake cewa ka san mutane, wallahi mutane suna gaya ba baka san mu ba. Kun fahimta? Sai Allah ya gaya mu'mine cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka zama masu imani, la tattakhidhu bitanatan, kar ku riki makiyanku su ne masoya a gare ku. Ku riki mutumin da ba mutumin kirki ba, maki ne, ku ce za ku dawo da shi ya zama cikin harakokinku na yau da kullum. To in ya cuce kai ka ja kanka. Duk abin da ya same ka kai ka ja kanka. Allah yana gaya maka ne ka zama mai takatsantsan a rayuwarka ya kai dan uwa. Ba duk mutane ba ne suka zama mutanen kirki ba. Akwai mutumin da dariyarsa wallahi tallahi kuka ce. In ka ga yana dariya wallahi kuka yake a cikin zuciyarsa. Kai ba fa ko da yaushe ba ne kake ganin haƙwara a waje kai tsammanin dariya bace. Yayin da kaga zaki ya fita da haƙwaransa a waje wallahi ba dariya yake.
إذا رأيت نيوبا ليس
Wallahi bala'i ne. Kana ganin haƙwaran zaki a waje kar ka ce wannan zaki ai ya gane ni.
فلا تكن.
Wai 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 yana abokantaka da ni. A'a, ka sani cewa wallahi luma guda zai da murmushin kada. To wannan Hausa ya take ya murmushin kada yake wangala baki take da ta wuce murmushi. Murmushi shine ba kaɗan haka ba, sai ka buɗe baki gaba ɗaya bala'i kenan ko malabas. Yaya kada take murmushi? Wangalewa take ko kuma buɗe take a hankali? Ha? Ko babu ruwa a garin nan? Ba kowa ba ne za ga ya buɗe baki kai tsammanin ƙaunar ka yake. Ko yi a hankali, al'umma sun canza.
Rayuwa kuma ta canza. Duk yanda zaka saki jiki da mutane, wallahi za su iya ba da kai. To sai Allah subhanahu wataala ke gaya maka formula zaman lafiya cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum.
Min dunikum.
Kar ku riki waɗannan maƙiyan zama su ne waɗanda za su iya zama abokan sirrinku, abokan shawarar, zama shugabanni akan ku. A'a, la ya'lunakum khabalan. Su ba sai da cewa ku yan uwansu ba ne. Ba sa tattausa magana tsakaninku, ba sa kuma kawo abu mai sauƙi a tare da ku. Balma waddu ma'anitum, a koda yaushe burin wani ka sha wahala. Kai ba kusan wani abu ba. Akwai ƙiyayyar da take sa ta zama kana da rufin asiri, kana zuwa shago, kana zuwa kasuwa, kana ƙarƙashin wani. Idan hasadin mai hasada ta motsa, wallahi tallahi burinsa shine ubangijin naka ya karye, dan kai ma ka daina samun inda zaka dafa. Ɗaɗin ya kai ga haka. Ba kai ɗin ma kaɗai ke hari ba, ubangidan naka da yake da arzikin shi ma ya karye. In ya karye, kai ma ka karye. Mutum ya wuce da kake tsammaninsa. Allah ta'ala sai ya ce muku qad badatil baghdha'u min afwahi, ƙiyayya da gaba ta bayyana a bakunansu. Allah sai ya amfani da afwahihim. Ku duba balaga alqur'ani, bai ce ala alsinatihim ba. In aka ce alsina, kaga harshen ka ne ke magana ko? Amma dan Allah ya nuna ma girman abin, sai yana cewa bala'in ya cika musu bakinsu. Kun gane hikima? Bala'in da yake tsakaninka da su na kiyayya ya cika musu bakunansu. Kamar mutum ya ce maka sai da ya cika bakinsa sannan ya furzo ashar. Ma'ana ashar ɗin ta balaga, ta girma, sai da ya furza baki, ya cika baki tukuna sannan ya sako wannan magana. Ana nuna maka ƙiyayyar ta kai matuƙa inda ta kai ne, domin ba kowa ba ne masoyinka, kuma ba gidaje shi ke tsammanin kowa masoyinsa. Kar ka taɓa ɗaukar mutane cewa duk masoyanka ne. Fajullu ikhwana hadha dahar khuwan, da yawa a galabiyar mutanen wannan zamanin maha'inta ne. Ka amince musu, sun ha'ince ka. Mutum nawa ne yake da jari ya dinga wasa da dukiyarsa, wasu ya karya shi? Mutum nawa ne ya amince mu wani a wajen aiki, aka ma sharrin da aka kore ka? Mutum nawa ne ka amince mai ya raba ka da iyalinka? Mutum nawa ka gaya mai sirrinka ya je tona maka asiri? Shi sirri kar ka yadda da kowa a kansa, kar ka yadda da kowa. Yadda kake ganin Allah ta'ala ke ja maka hankali, kar ka yadda da kowa a duniya. In ka tsaya kace kai karan kanka ma baka yadda da kanka ba, baka yi laifi, saboda caccanzawar al'amura na yau da kullum. Idan ka ga mutum kuna tare da shi, sai ka gan shi yau ya koma wajen maƙiyinka, saboda ka rabu da matsayin da kake da shi, sai ka ga ya koma wajen maƙiyinka. Kar ka yi tsammanin yau ne canza shawarar koma wajen wanda maƙiyin, dama can tare ke da wancan. Kai ne baka gane. Kana tare da mutum, kuka yi faɗa da wani, sai ka gan shi tare da wancan, to dama tare suke da shi. Sirrinka shi yake ɗiba ya ba mu wancan. Da wannan sirrin wanda ya yi amfani kifar da kai. Ku yi hankali, ku yi takatsantsan da rayuwar nan. Mutanen zamanin nan sai an yi a hankali da su. Kar ka saki jiki da kowa sai wanda ka buga karaya, ka buga karaya, ka gwada shi gane cewa mutumin kirki ne, to sai ka ci gaba da hulɗa da shi. Amma wallahi mutane za su baka mamaki a rayuwar nan. Akwai mutumin da na amince ma a rayuwa, har yanzu a cikin raina ina mamakin wannan abu, amma sai zame mun alkhairi a rayuwata. Dan ya zama mun darasin da duk wanda ya mun wani abu yanzu bana mamakin sa. Na amince mai ya cuce ni kusan naira miliyan 57, kuma yana kallon sai yana kallon na ƙyale shi. Kuma inda nake wannan harakar shi na kawo shi wajen, kuma ya ƙoƙarin sai ya zo ya bata mun suna a wajen mutanen da ya ci gaba da hulɗa da su. Da na fahimci haka sun ce ku ci gaba da hulɗar da shi, ku ci gaba da ku da shi, na haƙura da ku, ku yi da shi. Su da kansu ga za su ke ce ba zai yi ba malam, Ta hanyar ka muka san shi. Nace ta hanyar ta ku san shi kuka bari kuma ke gaya muku maganu a kai. Kun taba gana gaya muku magana a kansa? Ku da sakar karin ina ne kawai mutum zai gaya muku magana ku yadda? To ku je ku yi hulɗa da ku da shi, ni ma na haƙura da ku ila yawmil qiyamati. Duk abin nan samu na haƙura tunda ku ba ku san mutunci. To wannan mutum ya zama min alkhairi ni a rayuwata, duk abin da kai mun ni ba zan damu ba. Saboda amana da ɗauka na ba mutumin nan, yayi mun duk abubuwan da ya mun, to ta tabbatar mun da abubuwan da duk nake karantawa ba wai labari ba ne, gaskiya ne suna faruwa. Allah. So kar ka taba sakin jiki da cewa babu mai cutar ka a duniya ne. Shi yasa Allah ke gaya maka yi a hankali. Qad badatil baghdha'u min afwahi wama tukhfi suduruhum akbar. Duk sanda kaji mutum ya gaya maka wata bakar magana, abin da ya ɓoye bai gaya maka ba yafi yawa kan wanda ya gaya maka. Allah. Ku yi takatsantsan da mutane. Kana ganin mutum kuna tafiya da shi lafiya lauri rimi, ne ma yake ga ina ne matsalar da zaka samu a rayuwa ya bi ta kanka ya wuce. In neman kuɗi kuke yi, burinsa ya za a yafi ka. In ka fi samu ya kama maka hasada. To in kana tare da mutane kar ka yadda ka bayyana musu sirrinka. Shi sirri shine abin da ke tsakanin laɓa guda biyu, in ya fito ya tashi daga sirri. Duk abin da ka san sirrinka ne kar ka bari ya wuce tsakanin leɓen sama da leɓen ƙasa. Baba, wallahi da ya fito ya zama magana 'yan jarida. Allah, ka yi haƙuri, ka danne. Akwai buƙatar barin magana cikin ciki don gudun matsalar rayuwa. In kana faɗin komai zai iya zama dalilin mutuwarka. Wani mawaƙi na cewa kam fil maqabiri min qatil lisanihi kana tahabu liqa'uhu shuja'an. Ihfaz lisanaka ayyuha al-insan la yaldaghannaka innahu tha'ban. Kam fil maqabiri min qatil lisanihi kana tahabu liqa'uhu shuja'an. Yace ka kiyaye harshenka. Ihfaz lisanaka ayyuha al-insan. Ka kiyaye harshenka daga gaya mutane kowace irin magana. La yaldaghannaka innahu tha'ban. Kar ka bari ya sare ka, wallahi maciji ne, kububuwa ce. Yace kan fil maqabir min qatil lisanihi. Mutum nawa ne suke ƙarƙashin kasa yanzu suna cikin kabari, harshen sai ya ja musu wannan abu. Kana tahabu liqa'uhu shuja'an. Gwara za ma tsoron haɗuwa suke da shi, amma yanzu baki shike yanka wuya. Mutum ne za ga ya sirrinka yanzu sai je kira maka barayi. Mutum ne zai san sirrinka ya je ja maka musiba. Mutum ne zai san sirrinka ya je ya ja maka abin da har ka mutu ba za ka manta da shi. Shi yasa wani malami yake cewa na shekara 70 ina neman amini ban samu ba. Ba gidaje irin wanda in ka da shi zai ce maka wannan amini na ne, kuma ku sake haɗuwa da wani abokin na zai ce ma shi ma na amini na ne. Wa ya gaya maka ana amini guda biyu? Amini ɗaya ake yi, amma ana abokai miliyan. A kowa ma abokinka ne, amma amini ka yi taka. Kaga Allah ta'ala ya riƙi mala'ika Jibril a matsayin amini. Me Allah ya gaya ma Ƙur'ani?
نزل به الروح الأمين.
Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabi mubin. Amini ɗaya ke ɗauka. Amma in ka ganka da aminai da yawa to baka san ciwon kanka. Mutum ɗaya ka ɗauki a rayuwarka, akwai wanda ya sai tankwasa ka ko kana so ko baka so, akwai wanda zai sa ka ko kayan niyya ko baka niyya. Dole ka saita rayuwarka, ka zama wayayyen mutum. Ba kowa za ka dinga bi a makance ba. Abokai kala uku ne, ku banci wannan. Akwai abokin da ake ce masa sadiqul lazza, akwai sadiqul manfa'a, akwai sadiqul fadila. Akwai abokin da ba za ka taba sanin shi ba sai ka samu ta baiwa, ka samu ta ni'ima. Yanzu ba siyasa ake ba, wasu fada wasu ci. To yanzu da gwamna da mataimakinsa da duk wanda ya ci, yanzu kuma za su yi sababbin abokai. Wanda kuka shekara 30 bai zo ba yanzu zai zo wajenka. Ai zuwa da ai abokanmu ne, ka tunani yanzu ya zo, yanzu zai kawo kansa, saboda yanzu duniya ta samu wasu, wasu kuma sun bari. Haka duniya take, juyi juyi take. To wannan shine abokin da sai an samu za a gan shi.
Akwai abokin da kuma idan ka samu zai zo, idan abin ya ƙare zai tattara ina shi ne shi ya tafi, saboda karka kuma kawo mai farmaki akan abin da ya fusga a wajenka. Akwai abokin da kuma ba ka da shi yana tare da kai, in ka samu yana tare da kai, idan suka ƙare ba zai tafi kuma yana tare da kai. Wannan su ne ƙalilan a cikin mutane, ƙalilan ne a cikin mutane. Mutumin da zai iya yadda ku zauna ba ka da, ka zo ka yi kuɗi ba ka taimake shi ba, ko ba zai kalli cewa ba ka taimake shi ɗin ba, su ƙare ko ba zai maka dariyar mugunta ba. Ba zai kalle ka ce to ai da ka samu baka taimake ba gashi sun ƙare, mun dai dawo inda muke ɗin dai. Ba zai gaya maka haka ba, zai gaya maka. Kai ko a cikin matanka ko da in baka da kuɗi wallahi ba ta zama da kai. Allah shi yasa in ka da kuɗi kake da su ƙari, duk bala'in da za a yi kuɗin ka tsaya karka da su ƙari. Allah za ka ga wulaƙanci wajen mutane idan ba ka da kuɗi. Kuma in an tambaye ka nawa gare ka, in ka da miliyan 20 ka ce miliyan 100 ne. Ƙwarai in mutane zai gane tattalin arzikinka ya ƙasa, ba za ka samu mata ba, ba za ka samu mutane su zo wajen ka, duk ba su ba. Duk 'yan matan nan da ake ganin sun sha kala, wallahi baka da rabuwa cikinsu. Ya ce wa in tas'aluni anin nisa'i fa innani khabirun bi adwa'in nisa'i tabibu, idza shaba ra'su imri'in aw qalla maluhu falaysa lahu min wuddihinna nasibu, yudni sara'a al-malu haythu 'alimnahunna wa farqu ash-shababi indahunna ajib. Wayan ka tambayin dangane ga mata, ni ƙwararren likita ne dangane ga matsalolin mata. Yace idan mutum yayi furfura, gishiri ya bayyana a kansa, ko ƴaƴan aljihunka suka ƙare, to ba ka da rabo a wajen waɗannan ƴan matan da kake ganin su. Waɗannan masu tafiya suna kallon duniya da su take tafiya. To in ba ka da kuɗi, ga ka da furfura irin ta baba, to ka san dai budurwa da ƴan sha kaza babu kai, ko za ka gwada baba? Amma akwai dala zai iya gwadawa. In akwai dala zai gwada ko da akwai furfura. Sai ce amma in ka ga matashi, suna son matashi, suna burge su, in kuma ya zo da dala, nurin ala nurin. Wallahi da mata sun san kana da nafasat masu numfashin nan, sai gane cewa wallahi malam baki sai kai, in ba kai ba za a iya bacci ba, saboda kana da kuɗi. To wallahi ka nemi kuɗi, kuma ko ba don komai ba, idan mutane suka zo ka ba su kuɗi, yana ɓoye a ga aibinka. Haka Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce, tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila as-sakha. Yace ka dinga kyauta, as-sakha ita ce kyautar ɓoye ganin laifi. In ka samu ka dan mutane dan ka kuɓuta daga sharrin su. In ana magana kuɗi sai ku dinga magana sai mutumin da ya samu da yako. Nawa ne kuɗi? Ɗan 5,000 ma kuɗi ne. Eh, 5,000 a garin ko wataƙila kuɗi ne. Eh, ƙwarai, zaka ba mutane 200 ya fi mu zaman banza da suke. Ai kyauta koyanta ake, kyauta koyanta ake. Allah ta'ala ya samu zama mutanen kirki. Qad badatil baghdha'u min afwahi, qiyayya ta bayyana a bakunansu, wama tukhfi suduruhum akbar, abinda suke boyewa ni kiyayyar a cikin zukatansu wallahi ya fi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ce haƙiƙa tabbas mun fa bayyana muku wannan fa ayoyin fa a fili fa suke ku mutane. Duk wanda ya bari aka kibar da shi shi ja kansa. Wanda ya gane kuma gashi dai Allah ta'ala ya ga maka cewa mutane ba kowa ba ne na kirki. Kana wahala da mutane da ka fada kwata sai su fara riƙen nasu aljihu. Ya ce da Allah babu dan wani abu ce ai ni ma yanzu nake son tambaye ka. Dan saboda ya san yanzu in ka bayar ba dawo maka da su zai ba, saboda shi ma yanzu ya fada kwata. To kar ka yadda mutane su gane talaucinka, ka dai canza taku kawai. Ai magana ka ce ma yanzu ai duk wannan mun fi ƙarfin wannan yanzu ai kuma yayi sai kanana. Eh, akwai wani mai kuɗi babban mutum ne a garin nan, wata ranar hira ta haɗa mu da shi, ya ce malam na ce na ce ranka ne kuna fama da jama'a, na zo na tarar da wannan ya zo tashi matsala, wannan ya zo tashi matsala, na ce kai Rankan da Allah saka da alkhairi kuna fama. Sai ce wu ai bari in gaya ma malam, bari ba karatun da baka da shi. Yace kaga gidan nan? Yace wallahi babu duk bala'in da ake, wallahi ba na yadda a ce ba kunna janareto a gidan nan ba. Yace kaga duk ma zama ƙofar gidan nan, wallahi makiyana ne ba masoyana ba ne. Daga ran da suka babu wuta a gidan za su gane cewa na shiga bala'i. Yace to bari ka ji sabon karatu irin namu na tsofaffin masu kuɗi. Yace mutum ne kana sayen mai diesel a wajensa, sai in sa je kawo na sati ɗaya ban da kuɗin. In na ce kawo yau, na ce kawo gobe, zai ce kuɗi, ai ba a ba da kuɗi. Amma in kasa ya kawo na sati ɗaya, to duk garin ce ɗaiɗaiku ne masu iya sayan na sati ɗayan, ba mu da yawa. To da haka in yi kawo, kaga ka riƙe shi, shi dai bai sai maka rashin kunya ba, ko bai sai hasarar ka ba, don ka daga cikin kwastomomi, to zai lallaba ka haka samu ka biya shi. Yace kaga akwai mai sai da kati nan, ka gan shi nan ƙofar gida na ke sai da kati. Lokacin ana kankara kati ne ana sa ba fara turawa a banki. Sai ce idan baka da kati a waya ya ta ganka malam, to sai in ce kirawa ne ya zo ya sa kati. In yi zo in ce sa na 10,000, sai a bashi wayar yana sawa, sai na ga kusan karewa sai in tashi in shiga gida in ƙyale shi da wayar. Kasan da in ya gama bai tafi da wayarta nan zai bar min ita, duk wanda ya kira dai ba ruwan shi. Yace in na zo fita daga gida ce duk ban samu kuɗin ba, da 10,000 nan da ya sa zan dinga buga waya Abuja, Kaduna, in ta connection har kuɗi su shigo. Sai na zo zan fita daga gida sai in daga waya in kara a kunne na in yi kamar magana nake, shi dai bai sai ce mu direba tsaya alaje bani kuɗin kati na. Yace sai in shuru ko in wuce, sai mun wuce can sai in kara haka kamar waya nake buga, sai in sauke wayata. In mun dawo kuma in yi kamar waya nake bugawa sai in yi haka, shi dai bai sai zai ce alaje ba da kuɗi. Yace sai na zo wucewa sai in tsaya in ce mu direba kai tsaya, kai taho, an ba kuɗin katin da kasarar nan, ce a ba to baka magana. Yace sai in yi haka sai in ɗauko kuɗin shi in bashi. Yace ka ji wannan karatu malam? Na ce na ji alaji. Yace riƙe shi da kyau. Yace wallahi riƙe shi da kyau. Yace mun kuma bari ka ji malam, duk gidan da ka sani akwai matar da ake bari ta faɗi, ko saboda mutuncinta ko saboda rashin mutuncinta. Kare wannan karatu na ce ban da shi ce ƙara cikin karatunka. Ku dinga zama dattijan mutane, akwai albarka ne zama da su. Malami ya riga ka wa'azi ya daɗe da gwagwarmaya, in ka gana kwaɓa ka zage shi, akwai abin da za ka samu tare shi. Mai kuɗi ya riga ka samun kuɗi, yanzu ya talauce ka fi shi kuɗi, ta yi wajensa, akwai abin da zai gaya maka, zai baka shawarar da rana ɗaya in baka ɗauke ta ba za ka yi hasarar kuɗin nan gaba ɗaya. Kuma wallahi zuciyarka ta buga, hawan jini zai kama ka, ruwanka za su hau, siganka zai hau, gishirinka ya hau, jin komai naka sai ya hau, saboda baka bi shawarar dattijai ba. Ku dinga zama dattijai, ko ke yarinya ce dinga zama da tsohuwa za ta koya miki makircin gidan aure. In baki makirci ba, ya baki zama mace. Dan mugunta muguntan nan da mata ke yi, ki dan je ki koyo ke ma. Ran da mijin ce maki rashin mutunci ke ma ki dan taba masa muguntar, zai biya a hankali. Allah sauƙi. Amma mu kuma Allah sa kar ai muna mugunta. In kuntum ta'qiluna, Allah ta'ala ce in dai ku masu hankali ne. Kaga nan Allah bai ce maka in kuntum ta'lamuna ba, ba magana ilimi ba, ba magana komai ba, sai magana mai hankali. To hankali kala biyu, akwai wanda ake amfani da shi a gane daidai, akwai hankali da kuma shi zai zulme da kai ba za ka gane daidai din ba. Allah ya sauke. To me Allah ya ce mana gaba? Sai ce ha antum ula'i tuhibbunahum, ku ne kuke son waɗannan mutanen, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa ƙaunar ku. Haka mutane suke, kai ta wahala wajen son wani, wani kuma baya son ka. Shi yasa kada Allah jarabce ka da son wanda baya son ka. Duk bala'in da zaka ka gane waye masoyinka, ka gane waye masoyinka. Kuma in ka ga mutum yana son ka, kai ƙoƙari ka gane me yasa yake son ka. Kai ƙoƙari ka gane abin da yasa yake son ka. In abin na nan zai so ka, in ya tafi kenan zai daina son ka. Kun fahimta? Ko mace kaga tana son ka, ka tsaya ka natsu, ka ga me yasa take son ka. Saboda kuɗinka ko saboda mutuncinka? In saboda mutuncinka ne kakka yi wasa da shi tsakanin ƙarshe da kai da ita. In saboda kuɗinka ne kakka bari su masu ƙari. Duk bala'in da za a yi ka riƙe su. Wallahi na gaya muku, mun yi yawon duniya daidai gwargwado. Mun ga ƴan duniya daidai gwargwado. Uwa ogoginmu kuma a duniya ci za su gaya muku saboda haka. Wallahi ku bi duniya na kakka zauna ƙauyen ku kawai ka ce kowa na Allah ne.
Wallahi ha antum ulai tuhibbunahu, Allah ne bake gaya maka, ku kuke son su, wala yuhibbunakum, amma ba sa ƙaunar ku. Akwai a cikin mutane, akwai a cikin kafirai. To ba kowa zaka so ba, ba kowa zaka so ba. Kai taka tsantsan wajen mu'amala da mutane. Wani malami ya cewa idan zaka zaɓi aboki, ka yi ƙoƙarin fusata shi so bakwai. In ya zo ka mai wauta, ka mai kuma hauka, abinda kake nema tare shi shine haƙurinsa. In ka ga ya haƙuri ya kau da kai, na ɗaya ya maka uzuri, baka san shi ba ne zai ce. Ka sake fusata shi ka mai wauta ta biyu, ka ga haƙurinsa, za ka gane cewa mai haƙuri ne kuma haƙuri ne. Kai bari in gaya maka, ka gani ni wallahi ko iyali na ba san me ke ɓata mure. Iyalin zama kenan ko? To ko mata ta bar san me ke ɓata mure, saboda ta gane me yake ɓata ma rai, da shi za ta dinga azabtar da kai. Amma ta ɓata ma rai, ta kana murmushi, ta baka haushi, ta kana dariya, ta gaya ma bakar magana, ta ka ɗauko waya kana waya da wani, kana ta ƙyalƙyata dariya cikin gida. Wani abokina idan mata shi ta ɓata mai rai, sai koma yana ce ya ɗauki waya sai ya fita. Zan zo gidanku an jima insha Allah ta'ala. Zan zo an jima Allah da. Ki shirya zan zo gidanku. Ko ba wanda yake waya da ita, saboda ya ga ita kuma bala'inta shine ba ta son kisha. Can sai zo yi wanka. Wajen ƙarfe 6 ana sallar magriba da yayi wanka, sai ya zo wajen minti 30 yana shafa mai. Ya tada mota tukunna, ta ta gunji, mota ta ta solo, kunna yesi, can ya sa turare. Wai fita za ka yi ne? Kina ke ne? Tun da baki ake da mai raruwanki da ni. A'a, na ce wai fita za ka yi ne, to na ga kana ta shiri. Fesa turare na tukune, koma ɗaki, sa hula, ƙara karya ta daidai goshi, ya cire ya sake ɗauko ta ƙara karyawa. Tana wai fita za ka yi ne? Ina ruwanki? Sai je kawai fi ya je sha ice cream ɗinsa kawai, sai ya dawo da ɗan wani kayan marmari ya kama yara. In yi da kuma zo kalli gabas ya kama sallah ya ƙyale ta. Ni na kasa gane kanka kwana biyu, ya ba ki gane ba ne. Mace ba sai ka zage ta ba. In ka ga mutum yana su ɓata ma rai, kar ka damu da shi, ka ƙyale shi. In kana son mutum baya son ka, ka yi ƙoƙari ka mutunta wannan soyayyar, ka dawo da kayanka. In kana ba mutum shawara, kaga bai ɗauke ka mutum ba, kar ka sake ba shawara, riƙe shawara ka dan ba aikin banza bace. To sai kawai kana tafiya redundant, kana tsammanin kowa masoyinka ne. In ka buga poster tsammani kake kowa ga poster ka yana son kake ne zai zaɓe ka. Yayin da kai poster zai wani zai ce dibe shi da Allah, ya zo da yunwa sai yana so ya ci kuɗin mu. Kana ƙara buga poster zai ce to shi wani tun shi muke zaɓa sa har yanzu bai muna abin da muke so, kada shi. Daidan wani karkataccen wani. Jama'a ina maimaita muku, ba kowa kake so yake son ka ba. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, ku kuke son su amma ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna imani da littafi gaba ɗaya, amma kafirai ba su yi imani da littafi gaba ɗaya. Yahudawa da Attaura kawai suka imani, ba su yi imani da Alquran da Injila ba. Nasara ba su yi imani da Attaura, ba su yi imani da Alqur'ani, Injila kawai suka yi imani da. Musulmi fa ya hada Attaurar, ya hada Injilar, ya hada Alqur'ani, saboda ya yarda da cewa dukkan littafai ne da aka saukar da su daga sama. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kun yi imani da littafai gaba ɗaya. Wa idza laqukum qalu amanna, kafirai da munafikai da makiyanku in suka hada ku za su ce ai mu mun yi imani, ai mu masoyanku ne, muna son ku. Wa idza khalaw, in suka juya baya suka koma gefe, addu alaikumul anamina min al-ghaiz, sai su dinga cize yatsan su haka, yana hakan nan, yanzu wanne ya ci gaba haka, yanzu wanne ya ɗaukaka, yanzu wanne ya gane, ni ban gane ba, yanzu wanne ya samu kaza ba samu ba, sai ya dinga cize yatsa saboda me? Kiyayya da hasada. Addu alaikumul anamina min al-ghaiz. Sun ga musulmi sun hada kansu, kafirai suna cizon yatsa.
Sun ga kana ta ci gaba suna cizon yatsa. An ganka da ka yi ƙiba yanzu ka dawo daidai, an ciji yatsa. An ga ka rame da yanzu ka yi ƙiba, an ciji yatsa. Da talauci da dukanka yanzu ka kile, an ciji yatsa. Kana ƙauye ka da birni, an ciji yatsa. Da ta wahala yanzu ta samu wani ya zo ya wubda ita, an ciji yatsa. Kana garran baka a gari, Allah hada ka da wata ƴar wani alaji ta zo ta fiyu da kai, yanzu ka faso gari, da babu mota gidanku, yanzu saboda auren ƴar wani an siya mata mota, kai ma kana ɗanawa, ka ɗan fara zuwa Dubai, kana zuwa Umara, kuna ɗan zuwa London shaƙatawa, an zo an ci yatsa. Yanzu wani ne kai wannan mataki? Shege fa da tare shi ba muke nan. To wai kai, na taɓa gaya muku abu uku, duk wanda ya gaya maka ka gasgata biyu, ka kare ta ɗaya. Duk wanda ya gaya maka wane da kuka rabu da shi yanzu ya mutu, karka ce ƙarya ne. Rayuwarsa ba a hannunka take ba, a hannun Allah take. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Rayuka a hannun Allah suke. Idan ka ga mutum aka baka labari ina wane wanda ke shan wahalar nan, ai yanzu ya faso gari yayi arziki, karka ce ƙarya ne, baya da ƙashin arziki. Allah ne ki azurta, ba kai kake azurta ba. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Amma idan aka ce ina sakar mutumin ne yanzu yayi hankali, ai ya daina bauta, kace ƙarya ne, sakari na sakari haka zai mutu. Kar ka taɓa jadi ko Allah, kar ka taɓa gardama da abun aka ce ma zai ka ce ba zai yi, saboda ilimin gaibi yana wajen Allah. Akwai wani babban mutum a Kano, babban mutum ne sosai, mai kuɗi kuma dattijo. Muna magana shi ne ce ranka da ya kamata ku saba ki abubuwan da suke faruwa a garin nan na cin mutunci a siyasance ba daidai ba ne. Ku ne manya a garin nan, ku yi magana. Mun yi wa'azi cewa ake kuɗi aka ba mu, amma kaga kai mai kuɗi ne, in kai magana za a saurare ka, kai kuma babban mutum ne. Sai ya ce malam kenan, ya ce muna daga cikin tsofaffin garin nan yanzu. Sai na ce ta haka ne ranka ce ta baka tambaye ni me yasa na gaya maka haka. Na ce to ban fahimta ba ranka. Sai ya ce na ce maka muna daga cikin tsofaffin garin nan, ba cikin manyan garin nan ba, kuma baka tambaye ni me nake ba. Nace to ranka ne, ba ni labari. Sai ya ce yaro ne nan ya zo ya tambaya yana son wani gida. In aka ce gida a Kano ba wai gidan kwana ba, ka kasuwa ana nufin gidan wani inda yake da shaguna da yawa, ana kasuwanci a wajen kasuwa ke, kamar Singa, kamar Wambai, kamar Kwari. Wannan shine ake ce mai gida, babban waje ne da ana hada-hadar biliyan kuɗi a wajen. Sai zo ce ne yana son gidana na waje kaza. Shine na tambaye shi na ce kai za ka saya? Sai ce shi zai saya. Sai ce mu wai baba nawa za a sayar mana da wajen nan? Sai ce nawa za ka saya? Sai ce baba duk abin da ka ci. Yake sai ce kawo miliyan 600. Sai ce to baba kashi za a kawo ko taransa ba za a yi ko cek za a rubuta? Sai ce kawo kashi. Sai ce darussan da suke wajen labarin nan guda biyu ne malam. Na farko gidan nan duk tsadarsa ba zai wuce miliyan 350, amma na ce kawo 600. Ya ce to bai taya ba. Ya tambaye ni irin nau'in kawo kuɗin da zai yi. Na ce kawo kashi, kuma yake kawo. Zai ce kwana uku da ɗauke kuɗin daga nan, nan aka ɗauke su a buhu ya kawo su nan aka aje su. Dangin sun kafa ɗin mutum 1000 ba wanda na sani, duk matsiyata ne a danginsu, duk danginsu kuma ba wanda bai sani ba. Amma yau yaro ta so ya kalle ni in gaya mai kuɗin kayan ki tayawa, in ce ya za a kawo kuɗi, ya ce moya nake so in faɗa ya kawo. Kuma malam kake tsammanin mu ne manya a garin shi yanzu wanda yaron na isan kira shi ce mai bari abin da kake. Duk dangin su talakawa ne, matsiyata ne. Yau ya kai matakin da zai iya cinikin kayana, kuma ka ce mu ne manya a garin, ce mu ne dai tsofaffin garin nan. Na ce to ban hana kai daga cikin tsofaffin gari ba, amma akwai masu jin magana kai. Amma kaga wannan abin da ya faɗi karatu
Gaskiya haka an yi.
darasi ne. Yaro da ya ga ya kuɗi ba wanda ba zai wulaƙanta ba, wanda ba zai taka. Allah kai shi yasa ba nake ta ku nemi kuɗi dan ka a taka ku. In ba ka da kuɗi to kuma kar ka yi kwaɗayi.
Abubuwan na guda biyu dole ka kalli ɗaya. In ba ka da kuɗi, ka riƙe kwaɗayinka. In kuma ka da kuɗi, to ka zama da mutane lafiya. Don wani yanzu ne sai zo na maka ba na buƙatar kuɗin na kuma maka wulaƙanci. Domin duk wanda ya haƙura daga kuɗinka, to kuma dole ka haƙura kai ba ka ƙyale shi. Allah tsare mu.
Amin.
Wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamina min al ghaiz. Za su ci yatsa saboda bakin cikin ci gaban da kuka yi. Qul, Allah ce ga ya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ganin haɗin kai da zuga musulmai da shi ya dame su, qul mutu bi ghaizikum, ka ga musu ku mutu da bakin cikin ku. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne dangane abin da kira za su ke ɓoye. Duk abin da ƙirji ya ɓoye Allah ta'ala ya san shi. Sai Allah ta'ala ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu na kyakkyawa ya same ku, tasu'uhum, shi kuma sai bakanta musu. Wa in tusibukum sayyi'atu yafrahu biha, idan wani abun cutarwa mummuna ya same ku, sai su yi farin ciki da wannan abu. Wa idza laqukum wa in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, la yadurukum kaiduhum shay'a, kaidin su da cutar su ba ta iya cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, lalle Allah mai kewayewa ne da sanin sa dangane ga abin da suke aikatawa. Abin nufi a nan shine in tamsaskum hasanatu, idan farin ciki da ci gaba ya same ka, kyakkyawan abu ya same ka yanzu, sai ga makiyinka yana bakin ciki da wannan abu. Aiki ka samu, bakin ciki. Kuɗi ka samu, bakin ciki. Karatu ka gama, bakin ciki. Kuna yi tare da shi ka fi shi maki, bakin ciki. Kai a kowane majal na rayuwa akwai ɗan bakin ciki. Karka cewa kowa in ka gaba ya san yanzu ba faɗuwa aka yi zaɓe ba, wallahi wani daɗi yake ji an faɗi. Wasu ba ci suka yi ba yanzu, wallahi wani bakin ciki yake ji wani ya samu. Allah, kar ku taɓa ɗaukar komai wai for granted, ku bi a hankali. Mutane da kake ganin su, wai ba a nan jihohin ana da informant ba?
Ƙwarai.
Informant ya san ka ko bai san ka ba? Ai sai mutum ya san ka yake ba labari a kan. Kuma idan an zo an kama ka ya zo yana maka jaje, kuma da bakinsa ciki. Mutum nawa ya je ba da labarin ubansa na da kuɗin shanu a gida aje, mutum ne ba da labarin ubansa na da kuɗin wake a aje, mutum ne ba da labarin sirikinsa na da kaza, ko aje a yi nasara ko a kashe su ko a karɓi kuɗin. Duk ba ga wannan a ƙasar nan ba. To idan farin ciki ya same ku kuma sai su kama bakin ciki da wani abu. Ba sa jin daɗin ci gabanku, suna bakin ciki idan kuka ci gaba. Wannan ba mutum ba ne, wannan ba abokin tafiya ba ne, ba abokin hulɗa ba ne. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in kyakkyawa abu ya same ku, bakin ciki na damunsu. Shi da kullun ɗan bakin ciki, kullum fuskarsa a tannike, baya ga son ya ga wani ko ya fi shi ko ya ga wani a cikin walwala. Kullum so yake a takura a kuntata. Yanzu an zo an shiga cashless, ba kuɗi ba kuɗi, wani daɗi yake ji mutane na wahala. Wallahi a lokacin shi kuma yake samu, a lokacin yake samu. Ka wahala shi ya samu, ka ji daɗi ya yi baƙin ciki. Kana cikin baƙin ciki, yana cikin farin ciki. Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu, sai wani ya samu wani yake rasa. To kullun ka dinga neman tsarin Allah daga irin waɗannan mutanen. Wayan tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, in kai hasara sai farin ciki zana maka jaje, amma kuma daɗi yake ji a cikin zuciyarsa. Kaga mutum yana maka jaje a fuska a tirnike, amma dariya yake a cikin zuciyarsa. To ka nemi Allah ta'ala ya gwada maka irin waɗannan mutanen dan ka yi nesa nesa da gargare su. Da yawa mutum kana mai dariya, kuka yake a cikin zuciyarsa. Wa in tasbiru, Allah ta'ala ce in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, abubuwa guda nawa? Bi as-sabr, haƙuri, Da kuma taqwa, jin tsoron Allah, la yadurukum kaiduhum shay'a, ba za su iya cutar da ku da komai ba. Makarin mugu kenan. Laƙanin da zaka riƙe sadaka na baku, ko ba ku san laƙani? To ga laƙani fi sabilillah. Maganin mugu, wa in tasbiru, ku yi haƙuri da cutar wasu, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, la yadurukum kaiduhum shay'a, wallahi kaidu su ba zai muku ba. Ko ma mugunta a wajen aiki, wanda ya ma muguntar wallahi sai ya koma ƙasa, kai kuma Allah ya ɗaga ka. Nawa muka gani? Mutum ne ya cuce ka a wajen aiki, ya zo kuma yana jin jiki a wajen karɓaɓɓen shi. Duk ba ku ga wannan rayuwa ba? Mutum ya hana ka kasuwa, ya kore ka, ya ma bakin ciki, ka zo kuma ka tafi wani wajen kuma Allah ta'ala ya baka. Shi yasa in kaga ka shiga cikin damuwa ma kaka damu. Waɗanda suka faɗi zaɓe a Najeriya, kar ku damu. La'alla dalilin arzikinka ne. Garin ku yanzu zai maka wahala saboda shamatatul a'da, dariyar makiya za ta kore ka a garin, ya ma kunci. Wallahi in ka je wani waje sai ka je ka samu kuɗin da in kana cikin mulki ma ba za ka same su. Mutane ne ba sa gane. Wanda ya samu ya gode ma Allah, shi kuma dama ce ta taimakon al'ummarsa. Kai kuma hijira ta tabbata gare ka, za ka je ka samu duniya a koya ma hankali. Inda kana tsammanin kai ne babba a garinku, to yanzu can za ka je kai gogayya ne da wanda shi da kai da shi uwar kuɗe uban kuɗe, babu wanda bi wani. Da na ce ma ranka ya daɗe, yanzu kai za ka dinga cewa ranka ya daɗe, saboda yanzu za ku koyi rayuwa. Allah ya amfani da mu da duniyar nan, kada Allah jarabce mu da abin da ke cutarwa a cikinta. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah ta'ala yana kewaye, iliminsa ya kewaye duk abin da mutane suke a duniya, ba wani abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Ana sake tunatar da waqful walidain, naira 2,000 da muke bayarwa duk wata ga wanda suke sha'awar shiga wannan tsari, sai su tuntubi wannan lamba ɗin ta 091 6222 guda uku sai 70 sai kuma 26, sai kuma lamba account 00 guda biyu sai 10969800, Jaiz Bank. Sunan account ɗin Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises, wanda muke ba da wakafi ga iyayenmu duk wata. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. A jiya ina waya ta ma? Jiya mun yi magana wata baiwa Allah mai ciwon abin nan ko? Me sunan shi?
Numfashi.
Oxygen, numfashi. Sunanta Aisha Aminu. Ga account number ɗinta 023249741, GT Bank. Lambar wayarta kuma 081 600 64471. Lamba ta kenan, a taimaka mata, tana asibiti tana fama da ciwon numfashi. Allah ta'ala ya ba ta lafiya. To za mu iya ci gaba? Akwai lokaci?
Ka aya guda ko biyu.
Aya guda. To ai kuma wannan aya tana da alaka da har kusan aya ta 10 a gabanta, daga wa iz gadawta min ahlika tubayyi'ul mu'minina maqadil qital har zuwa aya 10 gabanta, duka suna da alaka da juna. To kuma ba daɗi ta karanta ta ba karanta raguwar ba ko?
Sai ya ayyuhal ladzina za a Sai an kai ya ayyuhal ladzina.
Sai dai me? Sai an kai ya ayyuhal ladzina amanu ko? To sai dai mu tsaya kan wannan aya, sai dai akwai tambayoyi mu karasa lokacin da su ko? Wannan mashru'i na waqful walidain, mata sun fi ƙoƙari akan maza gaskiya. Kafin ka ga namiji ya sanya 1000, kaga mata sun sanya kuɗi da yawa, suna tausayin iyayen sosai su. Da na so ma ya zama a ware account ɗin maza daban, account ɗin mata daban, da aka suwa suka fi imani, suwa kuma suka fi taimako. Yana da kyau mu dinga yin wannan abu saboda abubuwan da za ga an yi da dukiyar tana da fa'ida sosai wallahi. Allah ba mu ikon ci gaba da yi. Dan ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, da Allah menene hukuncin sakin da aka yi wa mace tana haila a musulunci? Wannan talaqul bid'i ne, kamar da zuwa hadisi Abdullah bin Umar, Allah ta'ala ya kara masa, ya zama talaqul bid'i. Wasu malamai sun tabbatar da shi, wasu kuma ba su tabbatar da shi ba. Abin da ya fi rinjaye shine ya tabbata, saboda sayyidina Abdullah bin Umar yake cewa na ƙirga shi a matsayin saki, kuma hadisin yake zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, murhu falyuraji'ha, Ka umarce shi dawo da ita. Ya zama ne talaqul bid'i. Da wasu malamai na ganin bai yi ba, kuma suna da hujjoji masu ƙarfi da su ma suka dogara a kansu. Wannan ce assalamu alaikum warahmatullah. Bawan Allah da aka ɗauke ma ɗan uwa yana miƙo godiya ga al'ummar musulmi da kuma malam bisa ga addu'o'in da aka yi, alhamdulillah ya samu kuta. Ya dawo gida? Tafi, alhamdulillah, shine wanda muke magana ɗazu a farkon karatu. To alhamdulillah ya dawo. Allah ya tsare shi. Shi ma wancan malam Munir, Allah ta'ala ya kuɓuta da iyalinsa. Shi ma Allah ba shi lafiya. Malamin Qur'ani ne sosai a garin nan. Wanda ya ce assalamu alaikum. Allah ya taimaki malam. Allah ya sa a sha ruwa lafiya, amin. Malam, kwanakin baya
Shekarar ta gabata.
shi mene ka ji Abuja kuma ne?
Shekarar ta gabata. Ta yi bayani akan shi ko shi.
Hifo shi wannan kenan?
A wannan.
Ko kya wannan nake karanta?
Wannan.
Hifo shi an gama.
Ana musu bayani sun ba su fahimci abin ba.
A'a, akwai shi kenan. Yanzu muna marhalar da musulmai ne muke son su ci gaba da samun nasara a zaɓe. Da wani makirci ne aka zo da shi. To alhamdulillah, wannan kira-kirayen da muka ta yi ya sa su ɗan siyasa sun gane kuma sun janye ajandarsu. Sun yadda kuma da tsarin da muka zo da shi na musulmi ya ci gaba da mulki a ƙasar nan. To alhamdulillah, tunda sun gane wannan, falla alhamdu. Akwai tsari ne na shi ke ne, ku bari kawai.
Ba a fasa saboda
Wannan shi mai ce kun karanta wannan?
ba ku karanta ba ku bi ba.
Ya ce kaji a baya.
Malam, tambayar mu ce a kwanakin baya da kaje a Marabanya kawo wata kissa akan wani malami da yake fatawa akan wankin guga da kuma a wannan
To me kuka ce? A to wannan ya fita a Abuja muke wannan karatun, ba nan ba. Shi ne ka dare da nan? To me kake so a ciki?
Malam, sauran kissa mun manta sauran kissa.
Ka manta sauran kisar? Abu Hanifa ne yake karantarwa, yana da almajirai. A cikin almajiransa akwai Abu Yusuf. Abu Yusuf ya fi kusanci da shi da kuma Abu Muhammad. To Abu Yusuf sai rashin lafiya, shi ne Abu Hanifa ya je duba shi. Da ya je duba shi ne sai ga rashin lafiya ta ci jikin, sai ke cewa kai da nake tsammanin ka zama kai zaka gaje ni in na mutu, kuma sai gashi yanzu mutuwa tana so ta yi muna overtaking ɗinka.
Overtaking.
Allah ya baka lafiya. To wannan magana sai ta shiga zuciyar shi ɗalibin, sai ji to ai shi ma za shi ya zama malami, tunda har malamin sai yana da kyakkyawan fata gare shi. Yana warkewa kuma sai buɗe majalis, shi ma ya zama malami. To shine malami da ya zo sai duba ya gani na wani zaka ci ai ya buɗe makaranta. A me yasa ya buɗe makaranta? Ka ci ai kaga ga mai ya zama malami shi, tunda ka ce mai kana tsammanin ya gaje ka. To kuma yanzu gashi ya je ya buɗe makaranta. Shine Abu Hanifa sai ce subhanallahi, ya ce ku je ku mai tambayoyi na guda uku, in ya amsa su mun yadda zai iya karantarwa, in bai amsa ba to ya koma makaranta. Shine ce mace ce take sanwa take dafa abinci, sai hankaka ta zo wucewa da mushi a bakinta. Matan nan ta buɗe miyar za ta duba, sai hankaka nan ta yi kwa, sai mushin ya faɗo sai ya faɗa cikin abincin. Me matsayin wannan abincin? Halal ko haram? Inda mushi ya faɗa cikinsa. Sannan mace kirista ta da ciki, ɗanta ai musulmi ne, ita kuma kirista ce, to sai ta mutu. To ina za a je a birne ta? Makabartar musulmai saboda ɗanta, ko makabartar kafirai za a kai ta kuma ɗanta yana musulmi? Sannan tambaya ta uku kuma, mutum ne yake wanki da guga, aka kama wanki da guga, ya yi haka sai ɗayar ya yaga kafar wando, wa zai ɗauki asara, mai kaya ko shi mai wankin? To ana kawo tambayar shi ne Abu Yusuf ce inna alhamdulillah, zai fara ba da fatawa. Sai ce amsa tambaya ta farko, matar da take dafa abinci sai hankaka ta zo wucewa da mushe, sai mushen ya fada cikin abincin. Ya ce idan abincin ya nuna sannan mushen ya fada, a cire mushen a jefara ci abincin. Idan kuma abincin bai nuna ba mushen ya fada, to ya haramta. Hujja ta shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akai, idan mai mutum ya da narkakken mai bera ya fada ciki, a zubar da man. Idan kuma daskararren mai ne Bera ya faɗa, to a raɗi daidai wajen a yi amfani da man. Ya ce wannan shi ne hujjata. Na biyu ya ce matar da ta mutu ɗanta musulmi ne saboda bai zo ya kafirci ba, ita ce Kirista, ba za a kai ta makabartar kafirai ba saboda alfarmar wannan ɗan, ko ba za a kawo ta makabartar musulmi saboda ɗan ba, domin ita kafira ce, saboda kar a zo a yi addu'a ya shafe ta ta rahama, sai dai a je a samu tsakanin makabartar musulmi da makabartar kafirai, can za a je a birne ta. In an tashi birne ta kuma, yanda ake kallar da mutum ya kalli gabas, ita yamma za a kallar da ita, saboda masla ɗan da ke cikin cikin yana kallon cikin cikin ne. Kaga ɗan kenan ya kallar da ita yamma, ɗan yana kallon ina shi kuma gabas. Kanta ba za a kai shi kudu ba, a da kanta ya koma arewa, ƙafafunta su koma kudu, saboda kowane yaro kansa na ƙasa, ƙafafunsa na sama. In ta koma arewa, kan ɗan ne zai koma kudu, ƙafafunta na arewa na kudu, ƙafafun ɗan menene kan yaro kuma yana kudu. Ita wannan shine fatawa da zan bayar. Mas'alar wanki da guga kuma zai ce da aka yaka aka yi ɓyar, sai ce Allahu alam. Wannan kan ban san wa zai ɗauki asara, wannan kan a tambayi malamai. To Abu Yusuf da ya kasa amsa wannan, Abu Hanifa ya dawo karatu da safe ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu, yana haka sai duba sai ga Abu Yusuf a gefe.
Abu Yusuf kusa.
Sai da ya gama inna alhamdulillah sai ce alhamdulillah, muna godiya ga Allah da mas'alar wanki da guga ta da almajirai makarantar su dan ba su. To shine kisar shikenan yanzu kira na ƙarshe jama'a, kaga ɗan arewa bai san ciwon kansa ba. Ba ma kira zuwa ƙabilanci, ba ma kira zuwa ga yanki, amma ɗan arewa da yawa ba san ciwon kansu. Yanzu Najeriya Yarba sun karɓi mulki, suna nan suna tunanin ya za su gina kansu kuma su gina ƙasa. Mu kuma har yanzu ba mu san me muke ba. To yanzu za a zo a yi census, ƙirga ta suwa suka fi yawa. Shi kuma tattalin arzikin Najeriya ana raba shi ne per head. Ana ƙirga mutanen gari ne a kalli population ɗinku, a baku budget ɗinku daidai yawanku. Kai ko mahaukaci ne kai kasan budget ɗin Kano ya fi na garin nan, na Lagos ya fi na garin nan saboda yawa. Ko katin zaɓe da aka ce an je an karɓa, mutum miliyan 1.900 suka karɓa a nan, mutum miliyan 5.900 suka karɓa a Kano, mutum miliyan 7 suka karɓa a Lagos, mutum haka. To za a yi ƙirge nan da 'yan watanni, kowa ya tsaya ƙirga shi. Shi zai sa a ga yawanmu, a daina muna kallon hadarin kaji.
Ƙwarai.
Kowa in an tashi kirge, ko ina kake ka dawo garin ku a ƙirga ka. Sannan akwai tambayar za a yi, kai musulmi ne ko arni ne? To ka tabbata da an sa ma kai musulmi ne, domin maganar yawa ake suwa suka fi yawa, musulmai ne suka fi yawa ko kafirai ne. Shi za ga sun zo sun muna wannan rashin kunyar, suka zo suka gwada karfinsu da 'yan ƙuri'a miliyan 5 ɗinsu. Duk kafiran ƙasar nan tattarewa suka haɗuwa waje ɗaya.
Ƙwarai.
Har wanda Kwankwaso ya ɗauko babban kafiri ne mai coci a kowace jiha, amma 'yan jihohin duk ba zaɓe shi ba, arnan suka zaɓa, suka ƙi zaɓensa shi a matsayin ma fasto ɗinsu, saboda kafirci da yake cikin zukatansu. Domin na tabbata a kowane gari yana da sama da mutum 1,000 kiristoci a cocinsa, saboda babban arne ne, bishop ne. Amma akwai garin da Kwankwason gaba ɗaya makura da ya samu ba ta wuce 600 ba. To ina kafiran garin wanda suke tare da wannan? Kaga yaudar an yaudar Kwankwaso.
Wannan 600 mata musulmi ce.
To musulman ne masu ƙila ‘yanci rani masu yankan farci a can suka zaɓi ɗan uwansu ɗan arewa. Jama'a, mu tsaya mu yi census, mu tsaya mu je wajen zaɓen nan, a ƙirgan nan, a ƙirga mu. Sun ce da awakin gidanmu muke lissafar junanmu har muke da yawa. To su gane ‘yan dangwale ne, ba masu kuka awaki ba ne. Kullum suna ganin tirela-tirela awaki tana zuwa garinsu, sai suke tsammanin duk yawanmu da awakin muke ƙirguwa. To yanzu ƙirƙidaya, don Allah kowa ya tsaya a dinga kuma faɗakar da mutane wani ƙidayar tana da muhimmanci. Mu ma za mu ci gaba da yi. Allah ta'ala ya taimake mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa zil shirka wal mushrikin wa hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma kun lana wa la takun alaina wamkur lana wa la tamkur alaina. Allahumma ghfir lana wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina bi rahmatika wa karamika ya akramal akramin. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta ya Allah. Jiya na ce muku ina da buƙata a sa ni addu'a, ina neman wani abu a wajen Allah, ina neman wani abu a wajen Allah, ni ma Allah biya mun. Amma na gaya muku ba aure ba ne je ko wani abu nake nema Allah ya bani, Allah bani, in na samu za ku samu, Allah ya ba mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.